Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Puhi gahindi ŋɔ yiri Mamprugu tafsir afani zaa chɛbu sani na paari al'umma dunia ŋɔ zaa chɛbu nangban yini ni. Lala n-nyɛ di ka ti Daana Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam ka o baŋsi ti nangban lɔri alhairi pam ka yɛta, Daabiri zuɣu ka o niŋ alhairi ni ni'ima dim nangban lɔrigɔri puuni. Naawuni nyɛla ninvuɣ so ŋun nɔbigira buyiyi, bu pipia, bu kɔkɔbiga, bu tusatusa. To lala n-nyɛ di yaasa ka ti daa fa dim nyɛ ninvuɣ shɛba ban gandi gɔgala yuŋ ni wuntaŋa nangban lɔrigɔri puuni din niŋ ka bɛ zaŋ na Alkur'aanu n-viligi tafsiri aaya dima n-ti al'umma ka ti zaŋ ku ti maŋ bukaata dunia wa n-sa ti na nyɛ di sanyoo Achiyaama. Naawuni chɛ ka ti niŋ katari. Lala n-nyɛ di ka Alkur'aani yɛta ni ya ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabil alim ka yɛli ni tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusakum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mabia, kpaŋmi maŋa ki suŋsim be yuna tafsiro maa puuni, insha Allahu Rabbi. Kpaŋmi maŋa mabia, dini n-zinchiri, i kpalim kɔbisii ni pihini la, i kpalim kɔbisinu la, i kpalim tuhiri la, i tusaayi ni kɔbisinu la, i miliɔn yini ni miliɔn bɔba la, mabia, taasi maa ka a chani ti paai Sheikh Al-Mufti Abdallah Muhammad Al-Jami, i bi nya o ka nya Sheikh Zakaria Munir Jɛŋa yɛn chɛ ka a paai o, aw i nyɛla Sheikh Sa'id Umar Gbaŋu, mabia chɛ ka a paai Sheikh Sa'id Umar Gbaŋu, bee Sheikh Muhammad Al-Fawz Al-Azim Gamba, bee Sheikh Muhammad Al-Yusuf Gbimsi, lala nyɛla Sheikh Ibrahim Abubakar Wulgu Mori, o bela ban yɛn diɛra. I labi Sako Yaarwa, Sheikh Suleimana Yusuf Sakogu nyɛla ŋun diɛri a. N chani zani kpaŋkpaa nuwa puuni, a Sheikh Abdul Mumin Naa Sonni, o gba nyɛla ŋun diɛri a. Lala nyɛ Saida Zainab Abdullahi Naa Buhari Wale Wala. Lala nyɛ di yaasa Saida Zainab Fulani Bungu, Al-Mulakab Ma Zainab Fulani Bungu, Sista Rukaya Tampuli ŋɔ, Sista Rukaya Mofo ŋɔ, Sista Nafisa Daboya, Sista Lamisi Gbimsi, ba gba nyɛla ban diɛri a. A yi chɛli gba mabia Honourable Mu'az Yahya Association Chairman, o nyɛla ŋun diɛri a. Ban be katiŋa pirinla suma saha ni ban be yoma ka ku tooi zaŋ ligiri ŋɔ paai ti daafa dima wa. Kpɛi man ki bol mobile number maa naa maa ka di nyɛ 0246 458 668 aw i malila Vodafone a 020 809 4723. M mabia dini n-zinchiri kpaŋmi maŋa yi zaŋ yi sɔŋsim ka a kpɛ nambɔɣu puuni ni ba ŋɔ maa nyɛla ninvuɣ sheba kpamba ŋɔ ni yɛda ka bɛ diɛri sɔŋsim ŋɔ maa naa maa. Lala n-nyɛ di mabia i gɔhi sikirim maa zuɣu di nyɛ ti MTN mobile number dima maa ka a pa bɛ ni na nyɛ ti bank account number dima Ghana Commercial Bank insha Allah a nyɛla an pa sikirim maa zuɣu. Lala n-nyɛ di ka ti fabili n-tiri jiŋa jima an kam be ham salawat m-be tinsi maa zaa shɛpi nangban yini ni Zumaɣa jiŋa la ti mabiisi, daabiisi, paɣaba ni dobba, shikuru biisi, karachi dima, sokam ni sokam ti bo sokam zaa chɛpi suŋsim o kpaari ba insha Allahu Rabbi. Ti ni sokam zaa chɛpi jaande ka ni sokam zaa chɛpi waa waa tu ya laɣim na ka ti gbaai Naawuni daadiini wa ka di nya adiini shɛli ka nyɛ musulinsi adiini. Alkur'aan yɛli ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ti zaŋ tiri kpabu maa naa maa ka niŋ adua suŋ ka mari puhi gahiŋ n-tiri ti ba nayili ŋɔ ni o kpamba ni o kpambaya n Duuma Naawuni sɔŋ ba nambo n Duuma Naawuni suŋ ba insha Allahu Rabbi. Ti limaama dima, limaama kara ni limaama bisi, sokam ni sokam zaa chɛpi ti puhira, afa kara ni afa bisi, sokam ni sokam ti puhira. Lala n-nyɛ ti buura buura, bushɛli din gbaai Mamprugu n-chani ti gbaai Dagbaŋ, Nanuŋ, Moo, Zabaɣa, sokam ni sokam fafadima, Kusaasi, ti ni sokam zaa chɛpi a waa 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 tu ti gbaai Naawuni daa Naawuni alikauli amiwa ka Naawuni sɔŋ ti. Naawuni yiko puuni insha Allahu Rabbi gɔro nyaaŋa ti nyɛla ban yɛn yina piɛhigu zuɣu n-ti kaali binshɛli kam zaa chɛpi ka n ka suminsi booni accountability ka sokam zaa baŋ din kpɛna ni din di sheem. Ti nya Concerned Muslim Association ti nyɛla ban ʒe adalci. M mabisi ya suŋ ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين.
لقد عادني شوقي المبرح ماليا، وقد نام جاراتي وأصبح واعيا، حنينا إلى مولى الرسالة من غدا شفيع الورى والكل يرجوه وافيا، بنو البضع والخمسين.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau azumi na da kwana 23 a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da wato watan April, miladiya shekara 2022. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai girma na Zangon Gambaga, a tare da jama'a masu albarka. A cikin Suratul Bakara za mu tashi aya ta 234, faɗin Allah, wallazina yutawaffawna minkum. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangijin Allah jiya ya yi mana zantuttuka da dama kan batun shayarwa. Ubangijin Allah jiya a cikin ayan jiya, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, Allah ya yi wani zance inda ya ce wa alal mauludi lahu, ga wanda aka yi mahaifuwa, sai ya danganta abun haifuwa ga uba, wanda ke nuna cewa ashe ɗa shi ke da, wato uba shi ke da ɗa. Saboda shi ne malumma suka ce yaro na uba ne. To amma a wurin shayarwa kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauki haƙƙin shayarwa sai ya danƙa hannun mahaifiya, ita ke da haƙƙi ta shayar da ɗan. Wannan yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗi kenan. To sa'annan kuma jiya mun ji a shin idan mace ta haihu yaro na jinjiri, sai rabuwa ya zo tsakaninku da juna, ka rabu da ita ko ka kashe aure, shin daman naka ne za ka anshi yaron ne, ko kuma ma ita uwan, ita mahaifiyan ke da wato haƙƙin tafiya da yaro ta shayar da shi? Maluma suka ce uwa ke da haƙƙin tafiya da yaro ta shayar da shi, kai uba ba ka da haƙƙi. Idan mace ta haihu yaro na jinjiri, kuka anshi yaro kuka bar matan, to kusan kun yi zalunci. Kuka bar mahaifiyan shi, kusan kun yi zalunci. Saboda shi ko da rabuwa ya samu sai matan na da jinjiri, to babu hanyar ku anshi yaro, ba haƙƙin ku bane. Sai dai abin da aka ce idan da fitanta ta samu miji za ta auri, to lokacin za ka anshi yaro. Amma matukan an tabbatar da ba fasika ba ce, aka tabbatar da wato mace ne ta gari mai kamun kai, wa wa'annan aka tabbatar da su, kuma aka tabbatar cewa ba ta samu mijin da ba za ta aura ba tukunna, to shi kenan haƙƙinta ne ta shayar da ɗa. Babu yadda za a yi ku je ku anshi, sai dai in za ku zalunce ta sai ku anshi ɗa. Amma ita matan kai dai ke da ɗa, saboda faɗin Allah maɗaukin sarki, wa alal mauludi lahu. To wannan Allah ya danganta ɗa zuwa ga uba ne, amma shayarwa kuma da reno na uwa ne. Allah ya sa mu dace. To a yau kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba yana cewa wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna al-azwaja. Ana Karantawa wallazina yatawaffawna, ana kuma karantawa wallazina yutawaffawna. Wato wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda Allah ya anshi rayukansu daga cikinku, ma'ana waɗanda suka rasu daga cikinku, wa yadharuna azwaja, sai suka bar matan aurensu, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Ubangijin Allah ya ce to akwai ka'ida. Ka'idan shi ne idan mutum ya rasu ya kashe babu ya bar mata, to matan yatarabbasna bi anfusihinna, za su zauna su kula da kawunansu arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wannan shine kayyadadde kwanuka ko watanni ko zamanin da Allah maɗaukin sarki ya ba bazawara, ya ba matan da mijinta ya rasu ya bata. Za ta yi, za ta zauna zaman gida ta yi takaba, shine kuke ce mata kwaba ko muke ce mata kwaba ko, za ta zauna ta yi shi wata 4 da kwana 10. Wannan kuma Ubangijin Allah shi ya aje haka. To wannan babu, akwai bambanci tsakanin shika da kuma haifuwa. Haifuwa wannan an ce salasatu kuru, sai maluma suka ce ko dai kuru'in nan na nufin tsarki ko kuma kuru'i na nufin jini. To amma a nan ƙarara Ubangiji ya faɗa wata ne 4 da kwana 10, haka za ta zauna. In mace ne, in babba ne haka, in ƴar yariya ne haka. Sai dai cikin mata a nan guda, mace guda ne ta bambanta da sauran mata, ita ce mai ciki. Idan mutum ya rasu sai ya bar mace tana da ciki, to ita Ubangijin Allah ya ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Ran da mutum ya rasu sai ya bar mata da ciki, ko da da safe ne kamin marance sai ta haihu, to shi kenan ita ta fita takaba. Saboda su masu ciki, ran da ta fidda nauyin da ke cikin cikinta, shi kenan takabanta ya gama. Ita ba ta da wani takaba kuma, sai kawai tana jiran ta haihu. To ko da lokacin da mutum ke magagin mutuwa, lokacin ne kuma matan shi ke naƙuda na haihuwa. Tana naƙuda ga wato mahaifi ko mijinta yana magagin mutuwa, sai ya rasu. Abin da za a duba shine, shin ko da da seconds ko minti guda ko seconds mahaifin ya riga ɗan fitowa duniya, to shi kenan wannan lokaci ita ba wani takaba, ta gama takabanta kenan. Saboda Allah ne ya ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Su masu ciki ajalinsu da Allah ya aje musu shine idan ta fidda abun da ke cikin cikinta, ma'ana idan ta haihu. Saboda shi nan bambancin guda ne, idan mace mai ciki mijinta ya rasu ya batta, ita takabanta ba wata 4 ba ne da kwana 10, a ita haifuwanta ake jira ko da da minti guda ne ko minti 2 ko sati ko sati 2 ko dai ma yaushe ne, da ta riga ta haihu shi kenan an gama. Wannan sai Allah bayan ya faɗi ku mata za ku zauna wata 4 da kwana 10 ku yi takaba, to sai Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi zuwa ga waliyan matan. Menene waliyai a nan? Su ne masu jibintar lamarin matan, ko dai uban yariyar ko wanda ke madadin uban yariyar, su ne waliyai. Kamar yanzu an zo ɗaura aure, kamar yadda muka sani, ai uba, kamar mu nan al'adarmu, uba bai bi ya zo, sai dai ya delegate wani ko mai shi ya zo ya tsaya madadin shi, to waliyin kenan. Ina fatan mun gane. To ko kuma uban da kanshi a lokacin da ya wurin auren waliyin kenan, uban da kanshi yana nan shi ne waliyin shi, ko kuma ƙanin uba ko yayan uba, Da dai sauransu wanda ne ke jibintar lamari. To Allah Madaukin Sarki a nan yana mana gargaɗi, ba ya ce su matan su zauna ba shekara wata 4 da kwana 10. To sai ya yi mana gargaɗi, sai ya ce a cikin zaman ne akwai wasu abubuwa wanda ake ce ma al-ihdad. Ihdad shine zaman kiyaye wasu dokokin da Allah ya aje miki lokacin da kike takaba. Na farko daga cikin ihdad shine baki wanka ki sa tulare. Idan mace na takaba, ba ta wanka ta sa tulare, ba ta sa tulare. Na biyu, ba ta ado. Na uku, ba ta sa zinariya. Na huɗu, duk wani kayan ado ba za ta sa ba. Har ma wasu malumma suka ce ko kwalli ne, in ma idon ta ke ciwo sai ya kama sai ta sa kwalli, to shikenan sai ta bari da daddare ta sa, da safe sai ta wanke. Wannan shine abin da malumma suka faɗa kan mace mai takaba. Kuma ba a ce ki bar kanki butu-butu, babu gyaran kai, ko ina wari, ba haka aka ce ba. A za ki wanka, amma kwalliya ne yadda wani je ganki ya harare ki, ya sa kwaɗayi, to shi ne Allah Madaukin Sarki ya hana lokacin da kike takaba. To shi ne Allah Madaukin Sarki ya ce fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai wannan ajali daidai kwanukan da Allah Madaukin Sarki ya ba su, shine wata 4 da kwana 10, idan sun isa wannan lokaci, fala junaha alaikum. A nan kuma fala junaha alaikum yana komawa ga waliyan ita mai takaba. To idan ta gama, to fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna. To babu laifi ku a kudinku, Allah ya ce ku waliyai, umma da baba, kada ku hana ta, kada ku hana ta ta aikata wani abin da za ta gyara kanta. Ka ku hana ta, haramun ne. Ko da ko yau ne ta gama takaba, gari na wayewa sai ta yi adonta, ta yi kwalliya, za ta fito, don Allah ka ku barta. Ka ku ce haba ke ma, haba yaushe kika fita takaba, kin ga al'ada, a wannan al'ada ne, haba yaushe kika fita, ai an zage ki, an ce dama kina da a ka ku yi haka nan. In ji Allah, wai ba ruwanku. Yau ta gama takaba, da sassafe kawai sai ta yi adonta in tana so. Ta lokacin ta iya ɗan fitowa waje, ta ɗan yi shara-shara, ta dubi gabas da yamma ko wani yara, ta ɗan ta yi yanga haka. Ubangijin Allah ya ce a bar su, lokacin sun gama haƙƙin da Allah ya aje musu, ya gama, ya riga ya gama. Don shi ku iyaye da waliyai, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum, babu laifi kuma babu dama a gare ku fi ma fa'alna fi anfusihinna, da abun da su yaran da suka, matan da suka fita takaba su aikata wani abu na gyaran jikinsu. Amma kuma fa duk da an ce babu laifi zaki iya ki ado a wannan lokaci kuma ki dan fito, saboda ko kwakin ga wani ya dan ratsa, ki dubi gabas da yamma, kudu, arewa, ko kin ga wani dan tsumul tsumulin samari wanda zai kalle ki ya tausaya ya ce je kai gida, wannan Allah ya halitta. To sai dai aka ce bil ma'ruf, wannan kuma ku bi shi ta shari'a yadda Allah ya ce. Kada ku yi ado irin na fasikanci. Yanzu kawai ki gaban waliyai ko gaban iyaye ki saka hijabi da niƙabi garau, ga kinan dai an ganki an ga Nana Asiya matan Fir'auna a aljanna. Amma kuma da kin riga kin baro su, sai ki fita ki zame, wato menene, hijabi ko niƙabi, ki fara kuma fasikanci. Ubangijin Allah ya sa muku jan layi ku kuma matan. Duk da Allah ya ce a bar ku ku yi ado bayan kun cika ajalin da Allah ya baku na zaman idda, so Ubangijin Allah ya ce to kuma ku yi shi bil ma'ruf, kar ku yi wani shiga wanda yake a musulunci bai yadda da shi ba. Sa'annan kuma kar ku yaudari waliyanku ku fita kuma ku sake, gashi kin sa hijabi gida, amma kin fita kika cire hijabi kika yi wani shigan da bai dace ba. Allah Madaukin Sarki ya ce to kuma kar ku yi haka.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangijin Allah ya ce yana ba ku labarin abin da kuke aikatawa daga cikin ku. Khabirun, Ubangijin Allah khabirun, yana mai ba ku labari bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa, saboda wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ubangiji shine ya sani, ku ba ku sani ba, kamar ayar jiya ko. Saboda shi wannan shine haƙƙi da Allah madaukin sarki ya aje ma su zawarawa bayan sun fito, ga yanda, ina nufin wayanda suka fito takaba, ga yanda Allah ya ce za ku rabu da su, su yi adonsu, su yi yanga, saboda ko sun samu wani shi ma ya ɗan leko ya fidda su, wato shi ma ya ɗauki ya kai gida, ka ku hana su. Su ma sai aka ce to cikin adon da za ku yi ko shigan da za ku yi ko sauran mu'amalan da za ku yi bayan takaba, ku yi shi bil ma'ruf, ku yi shi ta yadda Allah ya tsara muku. Sai Allah ya ce:
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Ubangijin Allah ya ce, wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa. To a nan kuma an gama da waliyai, an zo kan su kuma matayen da suka fito daga takaba, aka ba su su ma iyakansu, sai aka komo ma mu kuma mu maza. Abin da ya kamata mu sani jama'a, dukkan musulmi wannan dole ne ya sani, saboda baka sani ba yaushe zaka fada cikin wannan. Haramun ne a shari'a, haramun ne ka buɗi baki ka ce mata idan kin fita takaba zan aure ki. To yin ka haka har abadan kai da ita ba aure. Kai mace na takaba, mijinta ya rasu, tana takaba, kana marmarinta, to babu hanyar ka zo ka fito mata baro-baro, ko ka fito baro-baro ka ce mata, ko dumu-dumu ne ka ce mata wacce in kin fito ina son aure ki, haramun ne. Sai dai wata hanzari ba gudu ba. Kai, Allah madaukin sarki, mun gode Allah, mun gode. Ubangijin Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Akwai abin da Allah ya halitta mana, ko da yake ya ce kan mu ce, amma za ka iya yin abin da ake ce ma jirwayi da kaman wanka. Ina fatan mun gane, wani abu kaman jirwayi da kaman wanka, kaga don a ɗauko hankalinta ne. Misali, sai Allah ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa. Babu laifi a kawunan ku kuma maza idan mata suna cikin takaba. Duk da na hana ku ka ku taya ku ce kuna so, kar ku buɗi baki ku ce kuna so, amma ga yadda za ku iya yi. Wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa. Babu laifi a kanku ga abinda kuke so game da matan da ke zama takaba. Au aknantum fi anfusikum, ko kuka kudurta a cikin zukatanku cewa da na samu wannan mata da ina so. To Ubangijin Allah ya ce to za ka iya kai jirwayi da kamar wanka. Mai jirwayi da kamar wanka? Misali, an baka dama, tana takaba, za ka iya ka shigo, ka gaishe su, ka zo ka yi mata jaje, sai ka ce wacce, to Allah ya ji kan wani. Amma kai zuciyarka ka san ai ba wani, ai an yi rasuwa da yawa makwabta, baka je ba, baka je ka yi jaje ko ka je, baka je ba ayyukan. Amma Allah Kuma bai hana ba, ba ce Allah ya hana ba, amma ka duba makwabtanka ai da yawa an rasuwa, baka je ka yada zango, kai buja-buja, kai gaisuwa, kai tausayi ba, amma gashi yanzu ka je kamar irin wani maganar tausayi, Allah ya ji kanwa ne. Yaran da aka bari kuma to Allah ya taimaka. Wacce wallahi tallahi, Allah, wani ya rasu ya bar mutuniyan kirki, wallahi ke mutuniyan kirki ne, kowa na maganin ki wallahi. Kai son kowa, wato kin wanda ya rasa. Wallahi ke mutuniyan kirki ne. To Allah ya ji kanshi. Domin an samu cikin jikokin manzon Allah wata na takaba, sai ya je, kuma yana da kwaɗan ya aure ta. Da ya je she ya gaishe ta, da ya gaishe ta suka gama gaisuwa sai kaza, sai ce kai, to amma dai aikin san matsayina wurin manzon Allah. Ta ce eh, ni kaza ne, ni kaza ne. Ba komi yasa nake faɗi miki ba, saboda wata rana a iya a kuma haɗu. To kai ma za ka iya yin haka nan. Amma dai ba a baka hanya ka hurta mata ka ce zan aure ki ko kuma ina kaza. A ba haka za ka ce ba. Kai dai jirwayi da kaman wankan dai an barka wurin. Wacce wallahi ke ba, oh Allah, kai an samu irin ku fa duniya fa. Kai mata maganan da in ka wuce kaga idan wani ya zo daga baya ba za ta manta da kansa. To wani dai ya zo ya ɗan yi maganganu, to a dai duba a gani, to ka bata da tunani. To wannan jirwayi da kamar wanka kenan, wannan an yarda. Shi Allah ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nikah, min khitbatin nisa aw akinantum fi anfusikum, ko abun da kuka kudurta a cikin zuciyanku. To a nan kuma abun da mutum zai kudurta a cikin zuciyan shi, mutum na iya kudurta abun da yake haramun har ma Allah ya kama shi da wannan. An kasa kudurtawa zuciya daban-daban kamar gida huɗu. Na farko akwai abin da ake cewa hajisu. Hajisu shine abu laifi ya ɗarfu zuciyanka da farko, yana ɗarfuwa baka ma fara tunanin na yi ko ban yi ba, shi ake ce ma hajisu. Shi wannan Allah ya ɗauke, ba zai kama ka ba. Ka gani? Na biyu akwai hadiru, ai hatiru. Shi hatiru ya shiga zuciyanka, ka fara tunani to wannan maganan ga kaza kaza, ina fata to shi kuma Allah ba zai kama ba. Sai hammu. Hammu kuma ya ɗarfu, abu ne ya ɗarfu cikin zuciyanka har ma ka fara tunanin ko dai in yi irin wanda Annabi Yusuf da Zulaiha ko, ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Ko har Annabi Yusuf ya yi hammu, ita ma ta yi hammu, ba dan Allah ya nuna ikonsa ba da babu kyau. To hammu shi kuma Allah ba zai kama ka ba, baka yin ba dai, amma ka yi tunanin da ka yi shi ma. Shi azmu. Azmu shi ne kai tunanin abu laifi. Azmun nan kai tunanin laifi, baka yin ba, amma zuciyanka ya tabbatar wanga abu dai sai na yi shi, ko ya aka yi sai na yi shi. To a azmun nan shi ake magana a nan, cewa idan mata na cikin takaba, kada ka ce ban dai samu shiga wurinta ba, amma ko ya aka yi na shiga, kuma na shiga na bar ta san kamar zan aure ta ne in ta fito. To wannan azumin nan Ubangijin Allah ya ce haramun ne, kada ku aikata. Ubangijin Allah ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum, ko kuka kudurta cikin zuciyarku. To kudurtawa cikin zuciya, kaka kudurta cewa in na samu shiga wurin wacce na fito mata fili cewa zan aure ta bayan takaba. To in ka yi haka, Ubangijin Allah masani ne, ya ga abin da ke cikin zuciyarka. Ina fatan mun gane. To wannan Allah ba zai barka ba, Allah ya kama ka. Amma sauran nan dai kulluha Rufi'at, wannan an ɗauke, ba za ka yi, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Alima Allahu annakum satazkurunahunna. Ubangijin Allah ya sani tun da ko dai matan kyakkyawa ne, ko dai kai ma in ka samu kana so, ko dai mai halin kirki ne, ya san cewa daga cikin maza satazkurunna, akwai waɗanda za ku je ku zauna kuna firanta, ce kai amma matan wani fa, wallahi ya kake gani, Allah in ta fito fa zan aure ta kaza. Allah ya san kun ambace su. Ina fatan mun gane. To sai me Allah ke cewa? Alimallahu annakum tasazkurunahunna. Allah ya san kun yi maganar su, kun ambace su, saboda shine ubangijin Allah ya ja muku jan layi, ga inda za ku tsaya ko. Walakin la tuwa'iduhunna sirra. Ubangijin Allah ya ce ko da yake Allah ya san kun ambace su, sai dai la tuwa'iduhunna sirra, ka ku ɓoye ku musu alkawalin cewa za ku aure su, haramun. Kada ku ɓoye ku yi fasikanci da su alhalin suna zama takaba. Allah ya ce haramun ne, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wanda yake shari'a ta yarda. Har wa yau dai qawlan ma'rufan nan yana komawa ga jirwayi kamar wankan nan ne. Har wanzu ne kai dai kawai ka je ka ɗan shawagi. Aka ce za ka iya bata ma kyauta, amma fa kuma kyautan nan da limitation. Kada akwai kyautan da yana magana ne da kanshi ba. Kaga akwai kyautan da za ka yi mata, kyautan da kanshi ya yi magana. Ina fatan mun gane. Ba wai ka kawo kuɗi ka bata, kuɗin ya buɗe baki ya yi magana ba. Irin kyautan da za ka ba ya zuciyanta ya raya mata cewa wane kyautan ga da ya bani ya yi girma da abu. Allah ya ce a amma in ɗan wani sabuli kamar wani 20 cedi, 100 cedi, ga shi dai an taimaka, za ka iya yi. Amma ka kawo ɗimbin kuɗi ka ɗauki ka bata, wannan ma an hana. Ubangijin Allah ya ce illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wanda yake mai kyau, shari'a ta yarda. Wala ta'zimu uqdatan nikaha, kada ku yi niyan cewa za ku auri su mataye da ke gidan takaba ko wato gidajen takaba, hatta yablughna kitaba ajala, har sai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta musu na wata 4 da kwana 10 ya kai. To wannan wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, kusan cewa Ubangiji yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Shi Ubangiji ya san abin da ke zuciyanka. Ba Allah ba ma, ai Allah ƙololuwa kenan. Manzon Allah ma Allah yakan iya faɗi mai abin da ke cikin zuciyar mutum. Ina fatan ka gane. Kai abin da kake ganin gaibu ne gare ka, to idan Allah ya faɗi ma manzon Allah tun baka san shi ba, ai gaibu ne. Ina fatan mun gane. Na'am, Allah zai iya faɗi ma. Wata rana manzon Allah yana kan huɗuba, sai ga wani ya zo yana ta tura mutane yana zuwa, yana tura mutane yana zuwa, yana ta. Sai manzon Allah ya ce, wane, ji'ta tas'al anil birri, kana zuwa ne ka yi tambaya dan nagarta. Ashe jiya da dare yayi mafarkin annabi yayi wafati, kuma yana musu magana kamar jiya yayi wafati. To shi yana sauri sauri ya zo ya tambayi annabi, annabi kai mana nasiha kaza. Yana zuwa annabi na kan huɗuba sai bar ya ce ji'ta tas'al anil birr, kana zuwa ne ka tambaye ni batun nagarta. Ya ce albirru husnul khuluqi. Ya ce nagarta shine kyakkyawan hali. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi nas. Ya ce mummunan abu kuma, abin da yake mummunan abu kuma shine abin da zai ɗarfo zuciyanka, kana son ka aikata amma kana tsoron mutane in sun ganka za su zarge ka, to shine laifi ai wannan kuma. Sa'annan ga Aba Huraira da aka ba shi tsaron abinci, wato baitul mal. Aba Huraira na tsaron baitul mal, da daddare sai ya ga wani tsofo kucu-kucu ya zo yana saɗaɗawa zai shiga. Sai Aba Huraira ya danko shi. Da ya danko shi sai ce ma Aba Huraira, don Allah ka rabu da ni, matana ne ta mutu. Abu Huraira ya ce to ba daidai ba ne, gobe ban so in ƙara ganin ka. Ya ce a ban ƙara ganin ka, eh ban ƙara zuwa. Ya bar shi. Da safe Aba Huraira yana zuwa wurin annabi, tun bai gaisuwa ba annabi ya ce, Aba Huraira, yaya kai da bakonka kuka kare jiya? Aba Huraira ya bashi Labari sai ya ce ma Aba Huraira ƙarya yake yi, gobe zai koma. Haka kuma da daddare ya dawo, har dai na kwana uku ya danƙe shi ya ce, to yau dai shi mun je wurin manzon Allah. Sai ce ma Aba Huraira, ya ce to gaskiya ka bar ni dan Allah, ina son in baka wani abu daga cikin Qur'anin da kuke karantawa. Ya ce in kai karanta shi ka kwanta har gari ya waye, shaiɗan bai zuwa wurinka. Ya ce me? Ya ce Ayatul Kursi. Gari na wayewa, Aba Huraira yana zuwa wurin Annabi, ya ce, Annabi ya ce, Aba Huraira, ba na ce maka bakonka ya dawo ba, bai dawo ba? Ya ce ya dawo. Me ya ce? Ya koro mai. Ya ce to shi da ya faɗi maka maƙaryaci ne, amma abinda laqad sadaqa wa innahu kadhabun, ya yi gaskiya. Ayatul Kursi idan ka karanta za ka kwanta, ka kwanta har ka wayi gari, shaidan bai kusowa, in dai fa ka karanta shi don Allah ya ce a karanta. Amma shi da ya faɗi maka maƙaryaci ne. Abu Hurairah ya ce wane ne? Ya ce shaidan ne. In shaidan ne. To a nan kuma sai maluma suka ce kakka dubi shi ne maluma muna ji, Allah ya ji kan babanmu da rahma, a Malam Haruna, wai da yana da waƙan shi da yake cewa kada ku damu da aikin malam, ku riƙi, wato ku riƙi abinda malam ya faɗa, ba dai damuwa da aikin malam ba. To haka ne, ina fatan mun gane. Za a iya ɗaukan alkhairi wurin shaitan. Ga shaitan ma an ɗauki mutum ashirari ne, mugu ne, za ka iya amfana da shi in dai abin da ya faɗa gaskiya ne. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin wani hadisi mai daɗi, yana cewa ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna, ay wato baghidaka yawman ma, wa bagid baghidaka yawman ma, ay haunan ma, asa an yakuna habibaka yawman ma. Yana cewa ahbib habibaka haunan ma, idan kana da masoyi to ka so shi ka bar wani ɗan ɓangare, saboda wata rana zai iya yi abun da ba daidai ba ne, ka iya ka faɗi mai, kar ka so shi duka. Wa bagid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Haka kuma makiyinka, kar ka ce zunzurutun makiyinka ne ba wani alkhairi tare da shi kwata-kwata. Allah ya ce kar ka yi haka, ka so shi ka ɗan bar wani abu, in ji manzo Allah ya ce ka so shi ka ɗan bar wani ɗan abu, wata rana zai ayi ce yiwu ya aikata wani abu na gaskiya, to sai ka ɗauki ɗan abun da ka rage kai mai ragowa na soyayya kaɗan nan, sai ka yarda da gaskiya. Saboda shi ba wai fa an ce idan mutum kaza da kaza. Manzo Allah ya ji Allah madaukin sarki ya ce a wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu. Ku sani Ubangiji ya san abin da ke cikin zuciyarku, to ku kiyaye Allah, ku kiyaye shi, kar ku yadda ku fada cikin waɗannan ababa da ya hana ku, ku kiyaye shi sai ku samu gafaran Allah. Ubangijin Allah ya ce wahzaruhu wa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Ku sani cewa Ubangijin Allah mai gafara ne, halimun, mai sanyin hali ne. Ma'ana idan kana laifi, Allah baya gaggawan kama ka da laifin, sai ya ɗan jinkirta maka ko ka yi tuba. Ina fatan mun gane. Har ma ana cewa su mala'iku biyu da ke rubuta mana laifi da kuma aikin kirki, idan ka aikata aikin kirki da gaggawa ake rubutawa, amma idan mugu ne sai shi mai rubuta na dama sai ya ce ma na hagu, ya ce a ɗan dakata, la'alla zai tuba. Sai a ɗan baka wani igiya, ya ɗan rubuta ta, don Allah ka ɗan bari har zuwa wani lokaci. Ya ce to gashi nan dai, to amma ka ɗan rubuta mai guda, sai a rubuta guda, laifi guda. Amma ko in aikin kirki ne da gaggawa ba guda za a rubuta ma ba, 10. Man ja'a bi hasanatin falahu ashru amsaluha. To wannan shi sai Allah ya ce
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To jama'a, a cikin wannan aya kuma In yi ɗan wani shimfiɗa. Mataye da aka saka sun kasu kashi huɗu. Akwai macen da da aka aure ta ba a ayyana mata sadakinta ba, yana yiwuwa. To wannan aya zai nuna mana cewa ashe a iya aure sai ba a nuna sadaki ba, ba a gwada ma mata ga sadakin da zan baki ba, sai dai ka ce mata to bayan aure na baki, kuma a yarda. Je nawa za ka bani? Ya ce a ke dai na baki, shi kenan ba laifi. In dai ta yarda na baki nan ba laifi. To wannan ba a ayyana mata nawa za a bata ba kenan. Ina fatan mun gane. To sai aka aure ta kan haka. Da aka aure ta kan haka ba a yi jima'i da ita ba, sai aka yi shika. Abu biyu aka haɗa, gashi ba a ayyana mata wato sadakinta ba, sa'annan ba a yi duhuli da ita ba, ma'ana ba a yi jima'i da ita ba. To ita wannan sadaki da Allah maɗaukin sarki ya ce idan kuka saki mace, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, nan cikin Suratul Nisa'i da Allah ya ce idan kun yi saki kada ku anshi sadakin da kuka ba su komi, ka ku anshi. To a nan ita tun da ba a ayyana mata kaza za a baki ba, na farko kenan, sannan na biyu ba a yi dukuli da ita ba, to ba ta da sadaki, ba za a mayar mata da komi ba, ba a bata, shi kenan. Sai dai an jiyar da ita daɗi. Eh, sai ka ɗan samu wani abu sai ka ce wacce, eh, gashi na san na miki ba daɗi, amma ga wannan. Na farko kenan. Sa'annan na biyu, ita ce wadda ba a yi duhuli da ita ba, ma'ana an aure ta amma ba a yi duhuli da ita ba, ba a san ta mace ba, amma kuma an nuna mata sadaki kaza za a baki, ba a yi duhuli da ita ba. To ita nan sadakin da ka ce za ka bata nan, za ka raba shi biyu, ka bata rabi, ka bar rabi. Wannan ita ne na biyu. Na uku kuma, wato an yi duhuli da ita, amma ita ba a ayyana mata sadakinta kaza za a baki ba. An dai yi auren da niyan bayan aure za a baki sadaki, amma ba a gwada mata kaza za a baki ba, kuma ta yarda. Allah ya ce an yi a ɗaura. Ina fatan mun gane. To ba ta san sadakinta ba, amma an yi duhuli da ita. To ita ana ba ta sadaqul mithl. Abinda ake ce ma sadaqul mithli shine, misali sai a ce Malam Faruku diyan shi kenan, sai a ce eh. To shi Malam Faruku a duba waye abokin bin shi. Kaga, wa kullu qarinu bil muqarani yuqtadi. Kowane aboki da irin abokin binsa, tsaran shi, tsaran shi. To za a gane irin, sai a ce ko diyan shi, abokin shi ne wane. To shi wane diyan shi da ta yi aure nawa aka ba ta sadaki? Sai a faɗa, sai a ba shi, a ba ita wannan irin wannan. Ina fatan mu shi ake ce ma sadaqul mithli. Ita an yi duhuli da ita, amma ba a riga an ayyana mata ga sadaki haka za a baki ba, ba a faɗi mata ba. To ita wannan sai a duba shi mai diyan da ɗan uwan shi ya take, kamar ana dai so a gane yaya category, wani irin category mace ne, to sai a bata irin wannan sadaki. Ina fatan mun gane, shi ake ce ma sadaqul misl. Sai na huɗu, shi na hudun shine a sadakin da macen da ita mun riga mun sani an aure ta, an ayyana mata sadaki, ita kuma an ayyana mata sadaki, sa'an nan an nuna mata, wato an yi duhuli da ita, an yi duhuli da ita kuma an nuna mata sadaki kaza za a baki. To wannan ita ne Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Suratul Nisa'i aya 20: "Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubina fa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ala ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha." Ubangijin Allah ya ce idan kuna son ku sake mata, ku yi madadi da matanku, ku fidda matanku, ku kawo wasu, to waɗannan wasu da kuka aure kuka yi duhuli da su kuma kuka ayyana musu sadaki, to kada ku anshi komai daga cikin sadakinsu, ko da ko kun ba su sadakinsu, wato Sadakinsu tudun zinariya ne, to ba za ku anshi ba. Allah ya ce ya ma za ku anshi sadakinsu? Fa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ala ba'd. Bayan ku kun keɓanta da juna, kai da ita, daga kai she ita sai Allah, ya za ku yi haka? Ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina. Za ku anshi sadakin ne kan ketaren iyaka da babban laifi? Yin haka ai laifi ne. Ubangijin Allah ce su ba za a anshi ba. Ina fatan mun gane. Aha, fa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ala ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. To wannan shine wayannan mata guda uku. To ga yadda Allah madaukin sai guda huɗu kenan ko, wadda ita sadakinta ba a bata sai dai a dai jiyar da ita daɗi. Sa'annan akwai wadda ita sadakinta za a raba biyu ne a bata. Sa'annan ga wadda ita za a duba irin matsayinta sai a bata sadaki. Sa'annan ga wadda ita dole a bata sadakinta in an rabu da ita. Su ne Ubangijin Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku, in talaqtumun nisa, idan kuka rabu da mata, kuka saki mata, kuka yi shika, ma lam tamassuhunna, matukan ba ku shafa ku wato duhuli da su ba, shine tamassuhu, matukan ba ku shiga da su ba, ba ku san su mata ba, aw tafriduhunna farida, kuma ba ku nuna musu sadakinsu ba, ku riga kun ayyana musu sadakinsu suka gane ga abin da za ku ba su ba. Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi, ba za ku ba su ba, dama ba ku nuna musu ba kuma ba ku shige musu ba. Ubangijin Allah ya ce wa matti'uhunna, amma ku jiyar da su daɗi, sai ka samu wani abu ka bata. To shi kuma jiyar da daɗin ai dama Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangijin Allah baya ɗora ma rai abin da ya fi ƙarfin shi sai daidai da shi. To sai Allah ya ce alal musi'i qadruhu, wanda Allah ya mai yalwa, ya mai yalwata mai arziki, to in dai irin shi ne, to kamar yanzu misali, kaga dai Malam Musa in ya saki irin wannan mata aka ce ya jiyar da ita daɗi, ku da kanku kun sani ba wai shi ba mai kuɗi ba ne, ina fatan mun gane. To ba zai kama da wanda shi mai kuɗi ne, hamshakin mai kuɗi ne, ga loruka ga kaza, to shi ma yanda je bata daban ne. To shine Allah ya ce idan mai shi mai yalwan kuɗi ne, arziki, to ya bata daidai da arzikin shi, ya jiyar da ita daɗi ta ji daɗi. Wa alal muqtiri qadru, Ubangijin Allah ya ce to shi kuma mai kunci wanda bai da shi, shi kuma sai ya bashi gwargwadon abin da bai da shi, yake da shi. Ina fatan mun gane. Ne sai ka bari bayan ta je gida, sai ka bar a kai mata, tun da kai manomi ne, kwatakun masara da ɗan wani 500 Ghana cedi, sai ka ce kaza, kaga shi ma ai ka kyauta mata kenan. Ina fatan mutum da kwatakun masara ne za ka iya samu. Ina gwada fere kenan. Shi manomi ne, haka zai iya yi. Ba dai babana bai. To Ubangijin Allah ya ce mata'an bil ma'ruf, ku ciyar da su ta yadda shari'a ya ce, haqqan alal muhsinin. Wannan haƙƙi ne amma ba ga kowa ba, wanda ya iya yi wannan to me shi muhsini ne, ma'ana ya hau kololuwan daraja cikin imani. To Allah ya ba mu imani. Alhamdulillah, nan za mu tsaya da Alqur'ani, in ya so mu ci gaba da zuhuri. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fa inna sururaha amsa.
Malam ya ce kaga jin daɗin duniya da safe ne, amsa gururan, kamin marance za ka gane ashe rudi ne, ba komai cikin duniya. Na'am.
Iza ma bussa an shurbi.
Malam ya ce ina nufin ranar da za a shakure mutum ya kasa shan abun daɗi, ko zuma aka sa bakin shi je komo, ranar mutuwar shi kenan. To.
Atahu radi.
Malam ya ce wannan rana ne za ka ga mutum na cikin magagin mutuwa, a ɗauko mai magani, sai ka ji an ce a kuje nan, wane kaza yana da mujiya kaza, wane kaza ai dokta ne, ko a kuje da shi gari kaza, wallahi inda kuna da kuɗi kuka je wurin je samu lafiya. Kun manta masu kuɗin ma an je da su Turai, aka zo da gawayensu. Rana ya kai. Malam ya ce a tahu an zo da mai magani. Allah ya ce kyalla. In ji malam ya ce kyalla la dawa ce kai to wannan rana ai ba magani, ba irin maganin da za ku iya samu lafiya ranar mutuwa, a bai da magani. Na.
Ahalla bihi mulimmat.
Mulimmatiz zawali, dangogin tafiya ahalla bihi, a wannan lokaci shine su ne za su kewaye shi, mala'iku kenan.
Na'am.
وعري عن ثياب كان.
Bayan ya mutu ya ƙare, urriya an siyabin kana fi. Lokacin nan kayan da ya sa ya kwanta babu lafiya, yana cikin magagin mutuwa, da irin komin tsadarsu, bayan ya rasu za a cire su a bashi. Ba za a cire, ba nashi ba ne, ba wannan ya cancance shi ba. Shi ma akwai irin kayan tafiyar shi. Amma ba wannan ba. Na'am.
يغسل بعد ذلك.
Ba'da dhalika yughassal, bayan an cire kayan shi, malam ya ce sai wanka. Sai ina kuma wani irin wanka? Malam ya ce wankan tafiya. Za a kai shi gidan da bace komo ba kuma. Na'am.
وجرد عن طريز أو مخيط.
Malam ya ce ko da kayan zinari ya sa, komin tsadansu, wa jurrida, za a cire shi a bar shi huntu. Na'am.
وألبس بعد ثوب انتقال.
To ba'da, bayan an yi haka, wa ulbisa thawbil intiqali, sai a sa mai kayan da za a je da shi kabari. To.
وبعد ركوبه أفراس.
Bayan haka kuma sai a ɗauke shi a ɗora kan kafaɗun mazaje tihan. A lokacin ake gane ashe mutum na da nauyi. Lokacin da mutum ya mutu ya ƙare, to lokacin yana ƙara rauni. Abin tsutsotsi za su yi aiki cikin kabari.
Allah.
To.
سيلبس بالعراء.
To za a da shi, ko dai a sa shi cikin kabari ya haɗu da ni'ima, ko kuma a sa shi cikin kabari ya haɗu da azaban Allah. Allah ya kiyaye.
وبعد الاحتيال وجر ثوب.
Bayan an tuɓe kayan shi aka yi komi, dangi sun zo, sai a ce to ku shiga ku duba ku gani shi. Su shiga, sai a daga likafani, sai a duba, sai a girgiza kai, ce mutum kenan, sai a kuma fita. Haka dai ba wani amfanin da suke da shi za su yi maka a ba shi. To.
يهادى بين أعناق الرجال.
To bayan an zo an yi ziyara, an yi komi, an yi wanka, an kare, yuhada baina a'naqir rijali, sai a kira suwa yanzu za su aza. Ai ɗazu azawan na zuwa wanka ne, to yanzu za a aza, za a da shi ƙarshen gida. Na'am.
إلى قبر يغادر.
Ina za a da shi? Malam ya ce ila alqabr, za a da shi kabari, gidan shi na gaskiya. Malam ya ce, ji Imamu Shafi'i ya ce, la dara lil mar'i illa allati kana baniha qabla al maut, fa in baniha bil khayr khaba, fa in baniha bil khayr taba yaskunuha, wa in baniha bi sharri khaba baniha. Mutum ba shi da gida sai gidan da ya gina ma kanshi kamin mutuwa. Ba wai gidan ƙasar gaba fa, gidan da ka aje lahira cikin kabari kamin ka ce. In ka ɗauki alkhairi ka gina gida, to za ka ji daɗin zama cikin wannan gida. In kuma sharri ka ɗauki ka gina, to ka walakantar da kanka, ka rusar da gini. Allah ya kiyaye. Malam ya ce ila kabari yughadiru fihi fardan, yanzu za a da shi gidan kabari, gidan nan da ka gina da yawa kanka kenan kamin ka mutu, shi ne kabari. Za a da kai wannan gida kai kaɗai fardan. Na'am.
كحوت في الشباك.
Malam ya ce kahutin, a wannan rana kamar kifi ne fi shibaki, a cikin raga, bila iyali, babu iyali. Gaban mutum ne ya je rafi, sai ya jefa wato raga cikin rafi, sai ga kifaye ƙanana da babansu na zuwa. Su da suke ƙananan nan sai suka bi ramukan nan suka fita, sauran shi shi kaɗai. Sai raga ya ɗago shi. To wannan rana kamar haka kake, mankaran nan, mankaran da aka sa kan nan, to shi kenan, netin kenan ai. Su kuma ai ga su wajen mankaran, suna bin ka. Sai kuka, ba wani abin da za su yi ba. Na'am, malam ya ce.
ويوكل ساعة إذ لا.
Idan sun zo wurin nan, wa yumkinu sa'atan, za a ɗan tsaya kaɗan. Masoyan kama kenan fa, bayan an gama shi su ɗan tsaya kaɗan. Iz la anisa, a lokacin baka da mai ɗauki ɗebe maka kewa cikin kabari. To.
نأى عن أقربيه.
Malam ya ce na'a, ai ka yi nisa, an akrabihi, mutum ya yi nisa a wannan lokaci ga barin wato akrabihi, makusanta, wa an mawali, da masoya, ya yi nisa. Ga shi nan gaban ku kun bisa kuna kallo ga kabari, wane ke ga cikin kabari, amma a hakika tsakaninka da shi ya fi bayan duniya da bayan duniya. Amma ga shi, to yanzu iyayenmu duka da kakanni, ai mun je nan makabarta ba ga su ba, amma za mu iya ganin su? Tsakaninmu da su kamar nan ne da ƙarshen duniya da ƙarshen duniya. Kai.
Wasu su ma ko kiyama ba mu haɗuwa. Eh, saboda ba wuri guda za ku shiga ba. Sai dai kawai kana cikin aljanna, in kai ne mai daɗin kai, sai ka tui cikin aljanna ka ce, Allah, ina so in ga wani. In yana wuta ne shi kamar talabishin ne, sai kana kallo, sai kuna fira, ce wani yaya? Sai ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Eh, haka ne. To sai malam ya ce
Takhalla an muru'atihi.
Malam ya ce komin girman ka, ta halla an muri'atihi wa walla, wannan rana ka an juyar da kai ga barin mazaunin sarautar ka, wa walla, ba an juyar da kai bane kawai. Yanzu ina zaune nan, to idan na juya haka da tsammanin cewa zan komo, amma wa walla, sai kuma a ɗauke ka daga wurin, ko ganin kujerar ba ka ƙara ne har abadan abadan. To malam ya ce ina za a juyar da shi, ina za a fidda shi?
An dunya fa
Ya ce anin duniya. E, za a fidda shi ga barin duniya kwata-kwata. Fahalun ba'da hal, fahalun ba'da hal, fahal, a kwana a tashi, a kwana a tashi, she a zo garin da ya mutu babu duniya duka ma, ba garin da ya mutu ba, ba mutum ko guda da ya taba jin sunan shi ma balle ya san shi. To kowane ɗayan mu rana na zuwa. Na'am.
Wala yughnihi yawman ghayru.
Yawman, wannan rana, la yughnihi ghayru din, babu abunda zai amfanar da shi sai addinin shi. In banda addini ba shi. Al-yawma la yanfa'u al-mal wala banun illa man ata Allahu bi qalbin salim. Babu diya da arziki ba su amfanar da kai komai sai kai wanda ka zo da tsalkakken zuciya. Ubangijin Allah ce to kai zaka tsira. Walam tahjubuhu mu'atharatul manali. To tara duniya ba zai maka amfani wannan rana ba. Saboda shi almar'u la yashabuhu fil qabri illa al-amal. Shi mutum babu abin da zai raka shi cikin kabari sai ayyukan shi. Alhamdulillah, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya rufa mana asiri. A ba ka dauke su ba to na wo ayi addu'a. To Allah ya tausaya mana. Ba mada ya dan baiti biyu ya so a cika addu'a. Na
أردنا به من كل ضيق وغمة رسول الله النبي محمد لن يعود بالوأنساب والزنا ولا تبي عن عيبه متاورة فأكرم به من لا طال منزلا أخاف عباد الله بالمجد والأولى نبي له أعلى الجلال مروه نبي عجيب القدر بالحق مرسل يؤال به ملقانا طفل ويؤهل فلله منه وهو أعلى وأكمل أمين لإرشاد عباد مؤهل حبيب بأسرار القلوب ربه هيا مبيا فما تومي دوغم سمل كبير كاتي أملي كچنجي منافقي شوية لبنگني أدلة دويا وتتملك لغضبي كغربين غربين نربس سوري يمدني كلا بانكمل أنتم بشركم تسويا أنا أمتن من نفس الدنيا ولا كني أنا محمد ولو كمن الدنيا ولا كني أما تبر أنسان كل ميتجلي سالو تكدروا كانوا دلدو كجنكبي سالو تكدروا كانوا دلدو كجنكبي زودا تكدروا كانوا دلدو كجنكبي أقول ما هذا لأنه وحل شرط بغيولي أبابا أبينا ويلتا كنبمي ويل ولا بوكبي أقول يا كنبمي to di kulge kulan be finti ba un kama biya atiyaluna tumha bidai muhammada asambala puni kabadanya tale ni bangdari kazawuni ba algarma ka baran dindari kalundala to ka gurgu to kayan kare lundala to ne ka ba to kayan lala ka bubatla ka bale no kurbu da matiya uhibu nabiyya simiya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله
Qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Su kuma waɗanda suka zo ɗaukan TV station, Allah ba su lafiya.
NTV.
NTV, NTV, Allah ba su lafiya.
Ta jagorancin Concerned Muslim Youth Association.
Concerned Youth Association na North East.
Muslim
Allah ba su lafiya. Abinda kuma suka fitar suka bar aka zo aka ɗauki wanga wa'azi, Allah ya sa alheri. Bijai fata. Ya alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.